Nisan dare, babi na shida. A lokacin da mahaifinta ya faɗa mata waɗannan maganganun, sai ta ji kamar an taka mata wuƙa ne a tsakiyar sabon ciwon da ke zubar jini. Komai ya sake haɗe mata, duniyar ta ƙara yi mata baƙi, babu abin da ke mata daɗi. Hatta lallashin mahaifiyarta da na Halra ta ƙara tuna mata kawai suke yi da matsayinta a idanun mutane. Gani take yi rayuwarta ta gama rushewa gaba ɗaya, kuma babu wani abu da zai sake gina ta. Sai dalili guda ɗaya da take hange wanda faruwarsa a yanzu kamar ne, wato kasancewarta da Huzail. Saboda duk da cewar shine silar ta shiga wannan halin, har a yanzu zuciyarta na begensa kuma tana tunanin kasancewarta tare da shi. Shine zai iya mantar da ita komai, ciki kuwa har da bakin cikin mahaifinta. Sai dai hakan kuma ba ƙaramin abu ba ne a yanzu ga ita kanta da kuma Yarima. Ta yaya za ta iya kallon mai martaba ma a yanzu, balle kuma har a matsayin surukarsa? Ta tabbata ubangijinsu ma ba zai albarkaci auren ba, ko don maganganun jama'a. Menene ma matsayin baikonsu ita da Huzail a yanzu? Kafafuwanta da ke miƙe akan gadon suka tunkuɗe kwanon da ke cike da furar da Halrar ta ijiye, nan take ta malale akan gadon. Yadda furar nan ba za ta taɓa kwasuwa duka ba, haka rayuwa ta ma ba za ta taɓa komawa daidai ba, ta ayyana a ranta. Kwanaki 2 bayan hakan, rundunar yaƙi gaba ɗaya ta fita harabar filin Yitsa wanda ke gaban ƙofar shigowa cikin garin Halman. Aka kafa tantuna birjik manya da ƙanana a lokaci ɗaya, kuma sauran tsare-tsare na gudana. A kwana na uku ne rundunar ƙasar Dizuwar ta iso, wadda tsananin yawan ya kusa tsorata mayaƙan Halman. Suka sauka a ɗayan ɓangaren filin kimanin taku tsakaninsu da su. Sarki ya nemi 'yar tattaunawa tare da shugaban masu, amma suka ce ba sa buƙatar wata magana, tunda sun amsa laifinsu babu sauran bayani. Saboda haka aka buga kangun yaƙi, runduna biyu ta haɗu, waje ya rincaɓe. Amma duk da haka kusan komai na tsarin garin Halman ya tafi yadda suke so. Saboda haka suka yi wa mutanen ƙasar Dizuwar mummunar hasara. Amma duk da haka su ma sun rasa wasu daga cikin mayakansu, yayin da wasu kuma suka tsira da raunuka. Lokacin da yamma ta fara yi ne aka sake buga kangu daga kowanne ɓangare na umarnin a ja da baya a huta zuwa safiyar washe gari. Saboda haka yaƙi ya tsaya. Kowanne ɓangare suka shiga ɗiban matattunsu suna binnewa, masu rauni kuma ana ba su kulawa. Duk da cewar an ba da wannan lokacin ne don a samu hutu kafin yaƙi ya ci gaba, amma ga su Huzail da kwamandojin yaƙin babu zancen hakan ko kaɗan. Domin a lokacin ne su kuma suka dukufa ana ƙoƙarin samar da tsarin yadda abubuwa za su kasance washe gari. Faruk ya tabbatar mana cewar a yanzu muna da kimanin lafiyayyun mayaka guda 8,400, wanda hakan ke nuna ba ƙaramar nasara muka samu a yau ba, domin a kiyasi kusan rabin rundunar Dizuwar suna ƙasa a yanzu. Huzail ya faɗa lokacin da dukkaninsu suka haɗu a cikin wani tanti.
Saboda haka, dole a gobe mu dage don ganin mun ƙarasa cimma wannan nasarar da muka fara. Kar ganin gawawwakin 'yan uwanmu a yau ya sa mu karaya, mu bari mutuwa ta tsorata mu. Mutuwa a wajenmu ba fitar ruhi ne kaɗai ba, mutuwa ita ce a lokacin da muka fara tunanin cewar abokan gaba za su iya cin galaba a kanmu. Sannan tsoro a filin daga shi ma wani nau'i ne na mutuwa. Muna yin wannan yaƙin ne domin kare ƙasarmu da kuma al'ummarmu. Waɗannan mata da ƙananan yara masu rauni da ba su da laifin komai. Saboda haka juyawa wannan baya shi ma mutuwa ne. In har ba ma son irin waɗannan mutuwar, dole ne mu jajirce don kawar da ita, mu kasance a raye. Idan kuma muna raye, to lallai babu wani mahaluki da ya isa ya ruguza mana ƙasar mahaifanmu. Ya zama dole mu yaƙe su don tabbatar da kishin ƙasa da kuma al'ummarmu. Zaman lafiyar al'umma shine fatanmu a koda yaushe. Gaba ɗayansu suka faɗa cikin haɗin baki. Kazim, Latif, Dakfal dukkaninsu. Ranka ya daɗe, muryar Faris da ke gefensa ta katse shi. Ya kamata mu tsaya haka a duba hannunka, ya faɗa yana kallon hannunsa na hagu da ke zubar da jini. Lokacin da suke cikin daga, Huzail ya yi faɗa sosai ta yadda har sai da mutanen Dizuwar suka ankara da shi. Suka kuwa rufar masa, amma duk da haka duk inda ya yi sai dai su ga jinin 'yan uwansu na tartsatsi a sama. Hakan ya sa wani daga cikinsu da ke kan wata giwa ya shammace shi, ya harbo masa kibiya daga sama. Saboda ƙarfin da kibiyar ta taho da shi da yadda ta hannunsa, har sai da ya yi hantsila kamar zai faɗo daga kan dokinsa. Amma yana ɗagowa ya sa takobinsa ya sare ragowar jikin kibiyar da bai shige hannunsa ba. Sannan ya ci gaba da faɗa har sai da ya buɗe hanya ya isa gaban wannan mai giwar. Ya sa kaifin takobinsa ya sare mata kusan rabin dogon hancinta. Hakan ya sa ta yi wani irin ihu tare da girgiza jikinta. Take mutumin ko ya faɗo, Huzail ya sa wani dogon mashi da ya fusga daga hannun wani da ya nufo shi, ya soke mai mashin har da tsininsa ya fito ta bayansa. Sannan ya sake soke mutumin wanda ya rarumo wata adda ya nufo shi. Ya zama na su biyu suka lula a jikin mashin.
Abin da muke yi yanzu shine mai muhimmanci, ba la'akari da ciwo ba, Huzal ya faɗa kafin ya ci gaba da magana da wasu daga cikin kwamandojinsa. Kowa na kawo shawararsa game da tsare-tsaren. Sai da suka shafe kusan sa'a 3 akan hakan kafin Faris ya iya jawo Huzail daga wajen zuwa tantinsa, inda wani mai magani ke jira, kasancewa har a lokacin guntun ƙarfen kibiyar na cikin hannunsa. A lokacin da mai maganin ya gama aikinsa ne yana ƙoƙarin ɗaura wajen, saƙon Yarima Hafiz ya iske shi na cewar yana buƙatar ganinsa don sanin irin sababbin tsare-tsaren da za a gudanar a gobe. Na kasa fahimtar Yarima Hafiz. A da duk yaƙin da za a yi baya taɓa shiga cikin runduna. Shi kaɗai yake tsayawa, amma abin ya ɗaure min kai lokacin da ya zo ya nemi shiga rundunarka. Yanzu kuma ya san da zaman mu amma bai zo ba sai yanzu kuma zai ce yana neman ka akan hakan. Faris ya faɗa bayan fitar mai maganin da kuma ɗan aiken. Huzal ya miƙe ya ɗauki wata sabuwar riga da aka fito masa da
Baƙa mai dogon hannu, jikinta mai taushi ya sanya. Shi kansa ya kasa fahimtar canjin ɗan uwan nasa, sai dai kuma har cikin zuciyarsa yana fatan haka ya zama sanadin da al'amura za su gyaru a tsakaninsu. Tabbas ya san da zaman mu, sai dai kowane uzurin ne ya hana shi zuwa. Za mu je tare ne? Ya tambaya yana ƙoƙarin ɓalla maɓallan da ke saman wuyan rigar. Faris ya miƙe. Ka san ba yadda za a yi ka tafi cikin dare kai kaɗai, domin na hangi tantinsa daga can ƙarshe yake. Da mun samu mun fita da shi a yanzu zuwa safe kafin kowa ya farga. Mun isa cikin dajin bai sa ranka ya daɗe, inda su maguzawan ke jiran duk hadimansu da ke kai musu bayi, wanda daga goben za su gama sayan bayan su tashi zuwa ƙasarsu. Ka kwantar da hankalinka ranka ya daɗe, da zarar mun isa ga maguzawan nan, idan duk matattun mayaƙan yau za su tashi a haɗe gaba ɗaya da na yanzu da kuma rundunar Jizuwar, ina tabbatar maka ba za su iya da su ba, domin tsafinsu mai ƙarfi ne. Razak abokin Bahir ne ke durƙushe gaban Yarima Hafiz yana faɗa, wanda shi kuma yake zaune akan wani tantin yana murmushi, kafarsa ta dama ɗaure da farin ƙyalle alamun ciwo. Haka ne ranka ya daɗe, kar ka samu fargaba, komai zai tafi yadda aka tsara. Bahir ya ƙara jaddadawa. Sai dai kuma na hangi abu da baya cikin tsarinmu. Wisam da ke zaune daga ƙofar tantin ya faɗa, domin gashi nan tafa tare da wannan yaron Faris. To yanzu yaya kenan? Razak ya tambaya. Kar ka damu, ya kawo kansa ne don ba ƙyale shi za mu yi ba shi ma. Haka ne kam, Yarima Hafiz ya amsa. Lokacin da su Huzar suka karaso cikin tantin, sun yi mamakin ganin wani daban saɓanin Bahir da Wisam da kullum aka sanya Riman da su. Tun daga nan Huzar ya sha jinin jikinsa, Hafiz ya karɓe sa har da murmushi a fuskarsa wanda ya daɗa ba su mamaki, amma ba su nuna ba. A lokacin da Huzal ya fara yi wa Hafiz bayani ne ya lura motsin da Razak yake na rashin gaskiya, saboda haka ya ci gaba da bayanin amma yana lura da shi. Ga mamakinsa kuwa sai kawai gani ya miƙe ya nufo su da sauri da kullun wani abu a hannunsa. Cikin zafin nama ko ya zaro takobinsa ya kai masa yanka a hannu, wanda hakan ya sa shi faɗuwa. Bahir da ke gefe ya maza ya ɗauki kullun ya sake nufo su. A lokaci ɗaya dukkaninsu suka fahimci cewa ana nufin su ne da wani abu da ke cikin kullun, saboda haka suka yi hanzarin fito da takobinsu suka yi kan Bahir da Razak da ke ƙoƙarin kare kansu. Ya isa, me ke faruwa ne? Yarima Hafiz ya tambaya yana tashi tsaye. Me ke faruwa? Wannan su ya kamata a tambaya. Wazal ya faɗa yana mai da takobinsa. Hafiz ya sake matsowa kusa da shi ya ce, waɗannan su Bahir ne, ka san su, me zai sa ka ɗaga takobinka a kansu? Na faɗa maka su ya kamata a tambaya game da abin da ke hannunsu. Ya faɗa yana mai da idanuwansa ƙasa don neman ƙullin da ya faɗi, sai dai ga mamakinsa babu komai a ƙasan. Faris da ke gefen sama ya shiga dubawa. Shirin da ya ji ne ya sa shi ɗagowa, yana ɗagowa ko Hafiz da ke gabansa ya watsa masa farar fodar da ke cikin ƙullin da ya ɗauka lokacin da suka yi kansu Bahir. Nan take ya ji kansa ya sara, komai a wajen ya fara juya masa. A lokaci ɗaya jiri ya ɗebe shi, idanuwansa suka fara rufewa suna shirin tafiya zuwa duhun da ke jiransu, amma duk da haka Hafiz na iya hango tsantsar mamakin da ke cikin idanuwan nasa. A hankali kuma jikinsa ya yi sanyi ƙalau kamar an zare masa lakka, sannan ya silale a ƙasa. Hafiz ya dubi Faris da ke tsaye yana kallon komai cike da tsantsar mamaki, shi ma ya watsa masa akan fuskarsa. Dakika biyu bayan hakan shi ma ya silale a ƙasa kusa da jikin Hussein. Asirinmu ya kusa tonuwa don akwai su da zafin nama fiye da yadda na zata, Bahir ya faɗa lokacin da ya tsuguna yana ƙoƙarin zara takobin jikinsu. Ba ƙaramar riba zan samu a kansu ba, Razak ya ayyana a ransa yana kallon su, hannunsa ɗaya riƙe da ɗayan inda Huzal ya yanke shi. Murak, abubuwa da yawa sun faru a cikin makon nan, ciki har da kawo baikonki daga ƙasar Hindu da kuma janyewar da shi Yariman yayi daga baya. Hakan yasa surutai ke ta yawo a gari game da hakan. Me kuma yake tunanin jama'a za su ce yanzu in na baki damar fita zuwa wata ƙasar? Sarki Saifa ya faɗa yana kallon ‘yar tasa da ke durƙushe a gabansa tana neman izinin fita farauta ƙasar Farbes bayan sati ɗaya da janyewar baikonta. Ranka ya daɗe.
Maganganun mutane wani abu ne da ba zai taɓa ƙarewa a duniyar nan ba. Da gaske ne cewar Yarima Aryan ya janye baikonsa akan wani dalili da ba wanda ya san shi, amma hakan ba zai hana ni ci gaba da rayuwata ba. In har muka ce za mu yi la'akari da maganar mutane, lokaci zai ta tafiya ne ba mu yi abin da ya dace ba. Ta faɗa kanta a durƙushe. Zafirin ta ji muryarsa ta kira ta bayan wani lokaci da gama maganarta. A hankali ta ɗago da idanuwanta ta kalle shi. A duk sanda ya yi mata irin wannan kiran yana ijiye girmansa na sarki ne ya koma matsayinsa na mahaifinta. Hakan kike so? Ya tambaya. Na karɓi wancan al'amarin a matsayin ƙaddara, Abu. Ina fatan in ci gaba da rayuwata yanzu kamar da. Ya ɗan nisa kaɗan kafin ya ce, ya kike tunanin ra'ayin mahaifiyarki? Duk da ra'ayinmu ya bambanta da ita, a kullum ita mai fahimta ce. Wani ɓangare ne a ƙasar Farfes ɗin? Ɓangaren arewa ne, Abu, a wancan zuwan ɓangaren kudu na shiga. An sanar da su kuma an yi kyakkyawan bincike akan wajen. Duk Adham ya gama da waɗannan, ta faɗa a hankali, saboda ita kanta ta san ƙarya ta faɗa. Domin ko a jiya Adham ya sake mata magana akan ta jinkirta tafiyar zuwa wani lokaci ko ta canza waje, domin ya hango wata matsala, amma ta ɗauke shi da maganganunsa ta ijiye a gefe. Haka kawai ta ji babu inda take son shiga a yanzu kamar ƙasar Farbes. Hakan ya yi kyau, na baki izini ki tafi duk lokacin da kike so. Take fara'ar fuskarta ta ƙaru. Na gode Abu, Ubangiji ya ƙara girma. Ina tsoron fitar nan taki, ranki ya daɗe, kamata ya mu bi shawarar Adham. Raila ta faɗa yayin da suke tafiya bayan Gimbiya Zafirin ta fito daga turakar mai martaba. A yau ita kaɗai ta ɗauko Gimbiya wajen iyayenta, don har an gama shirya jerin ƙungiyar rakiyarta a kullum, amma tana fitowa ta ce duk ba ta buƙatar su a yau. Harrat kaɗai ta ishe ta tafiyarta. Adham, Adham, kin damu da zancen Adham ɗin nan. Tamkar maganganunsa su ne na mai martaba. Zafirin ta faɗa har a lokacin murmushin fuskar ta na nan. Raila ta ɗan yi shiru tana nazarinta, ganin yadda take jin daɗi irin wanda ta san ba ƙaramin abu ne ke sa ta ba, ta rasa mai ƙasar Farbes ke da shi wanda ya sa gimbiyarsu wannan dokin. Ta ɗan yi gaba da sauri don ta kamo Zafirin wadda ta wuce ta. To, ta yaya za ki yi wa sarauniya bayani? Kar ki damu, wannan ba matsala ba ce ba. Ta faɗa tana kallon ginin ɓangaren mahaifiyarta da suka doso, wanda da hango su tarin bayan da ke gadin wajen gaba ɗaya suka sunkuyar da kansu alamun gaisuwa. Murmushi ta sake yi lokacin da ta tuno zuwan da ta yi wajen mahaifiyar tata bayan janyewar baikon Aryan. Na yi baƙin ciki mai tsanani da na samu labarin janyewar baikon da Aryan ya yi. Na yi da na sanin tursasa ki da na yi kika amince masa. Ko kaɗan ban cancanci amincin da na bashi ba. Na san duk da babu son ranki a ciki, dole za ki ji ciwon abin, dan babu macen da za ta ji daɗin hakan. Amma ki daure ki yi haƙuri ki ci gaba da rayuwarki kamar da har zuwa lokacin da Ubangiji zai kawo miki irin mijin da nake fatan miki. Kalaman mahaifiyar tata kenan a wancan lokacin bayan ta tarbe ta da tsananin murna a fuskarta, ta sa kuma aka wadata ta da kayan abinci kala-kala. Saboda haka ne ta samu ƙwarin gwiwar tunanin cewar ba za ta hana ta wannan tafiyar ba. Ga mamakin ta kuwa bayan ta shiga ta faɗa mata zancen tafiyar, babu abin da ta ce sai ma addu'a ta yi da kuma fatan kariya. Lallai na cika mai hikima, ban taɓa tunanin maganar da na gaya masa za ta sa ya janye ba. Gashi rayuwarta ta koma tamkar da, ta faɗa a zuciyarta cike da murna. Lokacin da suke komawa ɓangaren ta ita da Raila, sai dai bata san maganar ta fito fili ba. Ke kika faɗa masa ya janye, ranki ya daɗe? Raila ta tambaya mamaki fal a fuskarta. Dukkaninsu babu wanda ya lura da wani bawa da ke tabinsu tun bayan fitowarsu daga ɓangaren mai martaba. A yanzu yana laɓe yana kallon su daga can jikin wani gini a harabar wajen. Na faɗa miki kar ki damu, zan dawo kafin ki gama ƙirga yatsun hannunki. Gimbiya Zafarin ta faɗa lokacin da take ƙoƙarin shiga cikin karusarta bayan ta fito daga sallama da mahaifiyarta. Wannan karar rundunar jarumai 200 ta ɗauka tare kuma da kuyangi guda 20 masu kula da ita, sai dai duk cikinsu babu Raila, domin a kowanne fatauci da take zuwa Raila ita ke zama tana kula da ɓangaren nata, kuma bata taɓa nuna damuwarta ba. Sai a wannan karan da tun tana haɗawa Zafarin kaya jikinta yayi sanyi, har zuwa yanzu kuma da suke sallama bayan komai ya kammala sai tashinsa kawai. Raila ta ɗago ido ta kalli Zafarin da ke zaune cikin kujerar karusar, ta leƙo da kanta tana mata murmushi, har a yanzu bata bar fatan wani dalili ya faru ba da zai hana wannan tafiyar. Ina miki fatan dawowa lafiya, ranki ya daɗe. Ubangiji ya kasance tare da ke a koda yaushe. Tana gama faɗin haka ta jawo ƙofar karusar a hankali ta rufe ƙofar. Bawan da ke zaune a gaba ya saki linzamin dawakan biyu da ke makale da karusar, suka ja tayoyin karusar suka yi gaba. Sauran karusar guda biyu da ke ɗauke da kuyanginta na bin su a baya.
Da sun fita bayan gari kuma rundunar jaruman rakiyar tana nan jiran su. A haka suka luluka cikin dazuzzukan da za su sada su da ƙasar Farbes. Bayan kwanaki 3 kuma suka isa kan iyakar ƙasar Farbes, inda masu tsaron wajen suka shaida musu cewa ana yaƙi a ɓangaren garin Halman. Bayan sun musu bayani cewa fatauci ne ya kawo su, saboda haka Zafarin ta bada umarnin cewa su bi ta dajin Baisa sai su zagaye garin Halman su shiga garin Aksin. Da haka suka juya akalarsu. Kafin duhu ya gama mamaye sararin samaniya kuwa sun isa cikin dajin Baisa. A lokacin ne kuma Zafarin ta sake bada umarnin a tsaya a wajen kafin gari ya waye. Nan da nan kowa ya sauka, aka shiga kafa tantuna domin samun wurin kwanciya. Tantin Gimbiya Zafarin wani ƙato ne da aka shimfiɗe shi da tattausan kilishi, sannan aka saka wani abu mai taushi kamar katifa inda za ta kwanta. Can cikin dare, bayan kusan ilahirin mutanen wajen sun yi bacci, sai 'yan tsirarun da ke shawagi suna gadi. Zafarin ta ji ƙara kamar alamun tako cikin sanda daga bayan tantinta. Hakan ya sa ta yi shiru tana saurare. Can kuwa ta sake jin ƙarar. A hankali ta buɗe idanuwanta waɗanda suka ci karo da inuyoyin mutane guda biyu daga bayan tantin. Da sauri ta kalli ƙofar tantin inda dakarunta biyu ke gadi. Amma kafin ta dawo da idanuwanta, waɗannan mutanen sun isa gare su, kuma cikin abin da bai fi kiftawar ido ba ta ga inuwar dakarun nata na faɗuwa ƙasa. A lokacin tsoro ya fara kama ta. Su waye waɗannan da za su wuce duk tarin dakarunta har su iya zuwa tantinta? Ko dai sun shigo ne ta barauniyar hanya da ba wanda ya gansu? To waye ma ya santa a wannan ƙasar? Wata zuciyar ta shiga bata shawarar cewar ta yi ihu don a zo a kawo mata taimako, yayin da wata zuciyar kuma ke gaya mata matsayin muryarta ya fi ta buɗe ta ga dakarunta. Saboda haka ta fito da hannunta da ke cikin bargon da take lulluɓe, ta janyo wata 'yar siririyar takobinta da ke gefe ta damƙe ta a hannunta. A lokacin ne kuma ta ga mutanen nan biyu na yin alama da hannunsu kamar suna kiran wani. Kafin ta yi wani yunƙuri kuma inuyoyin mutanen suka zama guda uku, kuma suka fara ƙoƙarin buɗe ƙofar tantin. Bata gama yanke shawarar me za ta yi ba har lokacin da ɗaya daga cikin mutanen ya shigo, biyun kuma suka tsaya daga waje kamar suna gadi. Dogo ne sosai, sanye da baƙaƙen kaya, sannan kuma ya rufe kansa da wata hula da ta rufe fuskarsa, sai iya ramukan idanuwansa ake gani. Wane ne kai? Me kake nema? Ka tsaya daga inda kake, in ba haka ba zan yi ihu dakaru na su zo. Ta faɗa tana nuna masa tsinin takobinta. Zuciyarta na faɗa mata cewar in har ya matso to ba ta da zaɓi sai dai ta yi ihu. Dan daga yanayin ƙirar jikinsa ta san ƙarfinta ba zai iya tasiri a kansa ba. Sai dai ga mamakinta sai kawai gani ta ya sa hannunsa ya janye hular daga kansa. Idanuwanta suka cika da tsantsar mamaki lokacin da ta yi arba da fuskar Yarima Aryan. Aryan da ke tsaye ya murmushi kafin ya tsugunna daidai ƙarshen katifar da take kai. Kar ki damu, na san muryarki mai tsada ce da ba za ki iya yin ihu ba, shi yasa har na zo nan hankali na a kwance. Ka zo nan, me ya kawo ka nan? Ta tambaya har a lokacin takobinta na kallon sa. Ya dan ya matsa fuska kaɗan. Ke kika jawo ni Zafari, na so aiwata nufi na tun a ƙasar ku, amma ba kya tsayawa cikin dare tamkar ba kya gajiya, shi yasa kika jawo ni har nan. Me yasa kake bi na? Me ka zo yi wajena? Ta ƙara tambaya, mamaki ƙarara a fuskarta. Cikin shan mata ya sa hannu ya fuske takobin hannunta ya yadda ita gefe. Bana tunanin wannan za ta yi mana amfani yanzu. Me ka zo yi wajena na tambaye ka? Yadda ta ɗan ɗaga muryar ta ya sa ya juyo daga kallon takobin har a lokacin da murmushi a gefen leɓensa. Da gaske, na yi tunanin ai kaifin hankalin naki zai sa ki gane me na zo yi tun daga gani na. Ko kin zata tun da na janye baikon mu bani da wata saurar alaka da ke? Fuskar ta a yamutse ta ɗan ɗaga girarta, idanuwan ta cike da tambayar da ba ta furta ba. Kar ki damu, zan iya miki bayani tun da baki gane ba. Ya yanke shawarar amsawa duk da ba ta furta ba. Bayan bari na ƙasar ku na daɗe ina tunanin maganar da kika faɗa min na cewar in janye baikon mu, in ba haka ba zai zame min wani nauyin da zai hana ni yin wasu abubuwa, domin babu son ranki ko kaɗan a cikinsa. Daga baya na gano cewar gaskiya ne abin da kika faɗa. Aure tsakanina da ke bashi da fa'ida, domin in an yi zai zama silar datse miki burinki na son mulkar ƙasar ku, wanda zaki yi ta ganin aibuna domin ni ne sila. Hakan zai sa ba zan taɓa samun soyayyar ki ba, ko da kuwa zan ɗauki duniya na baki, dan na lura kina son mulkin nan kamar yadda kike son fitar numfashinki. Idan kuwa har ba kya so na, to lallai zaman mu ba zai yi daɗi ba, wanda ni kuma ba ni da wani buri a duniya da ya wuce mu yi rayuwar farin ciki tare. Kin ga dukkan mu ba za mu samu abin da muke so ba kenan. Saboda haka na yanke shawarar janye baikon tun kafin a kai ga mataki na gaba. Amma kafin nan sai da na yi shawarar yadda ni ma zan samu buƙata ta tun da ke kin samu taki.
Ta kurawa idanuwansa da ke kallon ta ido, kalmar sa kaɗai ta ƙarshe ta fahimta da ita abin da yake nufi. Kallonsa take kamar wanda ya dirko mata cikin mafarki, mamaki ya kusa cinye ta. Duk da ƙarancin sanin da ta yi masa, ta kasa gasgata cewar Aryan ɗin da ta sani zai iya tunkarar ta da wannan manufar. Ya ci gaba da ƙura mata ido, shi ma yana jiran amsar abin da bai furta da dogon kalamai ba. Kyallin idanuwan suna ƙara jaddada mata manufarsa. Ba zan ce ka bani mamaki ba, don dama shashashan mutane irin ku a haka suke karewa. Ƙarshen tunaninsa kenan, saboda haka kaya asara, Aryan. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya, ba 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 za mu tashi inda.